Mahukunta a ƙasar Ukraine sun bayyana cewar akalla mutane 18 sun rasa rayukansu sakamakon harin makamai masu linzami da Rasha ta kai a unguwannin da suke faɗin ƙasar. Birnin Uman shine ya fi fuskantar asarar rayuka saboda harin makaman Rasha akan rukunin wasu gidaje waɗanda ɓaraguzai suka binne mazauna cikinsa. Wata mace da 'yarta mai shekaru 3 sun mace a garin Dnipro lokacin da harin ya haɗa da gidansu. Shugaba Volodymyr Zelensky ya bayyana harin a matsayin guda daga cikin munanan hare-haren Rasha bayan da aka kai farmaki Kyiv, babban birnin ƙasar, a karon farko bayan watanni 2. Likitoci a Sudan sun ce akalla mutane 74 sun mutu tsakanin kwanaki 2 na gwabza faɗa a wannan mako. Faɗan da aka yi shi a Darfur da ke yammacin ƙasar, duk da amincewar ƙarin lokacin tsagaita wuta na kwanaki 3. Sojojin Sudan da dakarun sa kai na RSF na ci gaba da faɗa da juna a Geneina da ke yammacin Darfur da kuma Khartoum, babban birnin ƙasar. Rahotanni sun bayyana yadda mayaƙan suka fashe shaguna, sannan suka sace kayan ciki tare da ƙone kasuwanni da cibiyoyin ajiye kayan agaji da kuma bankuna da ɗakunan gwaje-gwaje.
The Ministry of Health now estimates that around 61% of health facilities in Khartoum
Wakilin BBC ya ce ma'aikatar lafiya a yanzu ta kiyasta cewa kusan kashi 61 na cibiyoyin kiwon lafiya a birnin Khartoum ba sa aiki. Kuma yana da matuƙar wahala a kai magunguna da kayan aiki asibitoci da cibiyoyin lafiya. Mun samu tabbacin an kai hari akan akalla asibitoci 28. Yanzu haka sojoji sun mamaye wasu asibitoci da ɗakunan gwaje-gwaje. Firaministan Habasha Abiy Ahmed ya ce ya yi magana da shugaban sojin Sudan da kuma shugaban dakarun sa kai, inda ya buƙace su da su lalubo hanyar warware wannan rikici. 'Yan sanda a birnin Delhi na ƙasar India sun shaidawa kotun ƙolin ƙasar cewa za su fara bincike akan zargin cin zarafi da ake yi wa shugaban hukumar kokawa ta ƙasar. Manyan taurarin kokawa suna neman a kama Brij Bhushan Singh, wanda shi ma ɗan majalisa ne a jam'iyyar BJP mai mulki, bisa zarginsa da lalata da mata 'yan kokawa. Sun kai ƙarar kotun ƙoli suna tambayar dalilin da yasa 'yan sanda suka kasa shigar da ƙaran duk kuwa da yawan ƙorafe-ƙorafe a kansa. Alƙalai sun buƙaci 'yan sanda su ba su ƙarin bayani bisa zarge-zargen waɗanda shugaban hukumar kokawar ya musanta tuni. 'Yan kokawa a India sun ɗauki alwashin ci gaba da zanga-zangar da suka fara a wannan mako. Shugaban hukumar gudanarwa ta BBC Richard Sharp ya yi murabus daga mukaminsa bayan da ya amince cewa ya saba ƙa'idojin gwamnatin Birtaniya ta naɗa mutane. Rahotanni sun gano cewar Mr. Sharp ya gaza bayyana rawar da ya taka a neman bashin kusan dala miliyan 1 ga tsohon Firaministan Birtaniya Boris Johnson. Firaminista ne yake naɗa shugaban hukumar gudanarwar BBC, wanda kuma ake ɗorawa alhakin kula da ma'aikatar ba tare da son kai ko fifiko ba.
The number one issue at the top of the job description of the BBC chairman is to maintain the independence of the BBC.
Wakilin BBC ya ce batu na farko a cikin wato aikin shugaban hukumar gudanarwa ta BBC shine tabbatar da 'yancin BBC. Kuma idan aka fahimci Mr. Sharp ba zai yi zama mai cin gashin kansa ba, to akwai matsala. Tsohon Prime Minister Boris Johnson ne ya naɗa Mr. Sharp a wancan lokaci. Yanzu haka kuma zai ci gaba da riƙe muƙamin nasa har watan Yunin bana, lokacin da zai sauka gaba ɗaya. Papa Roma Francis, wanda ke ziyara a ƙasar Hungary, ya buƙaci ƙasashen Turai da su guji haɗa kai da masu ra'ayin riƙau. Ya kuma buƙaci ƙaruwar kishin ƙasa a nahiyar. Wannan jan hankali na ƙunshe ne cikin wani jawabi da ya yi wa shugabannin gwamnati bayan ya buƙaci a buɗe ƙofa don harsuna da al'adu daban-daban. To sai dai wannan buƙatu na Papa Roma Francis sun sha bamban da ra'ayin Prime Minister ƙasar Viktor Orban, wanda ya sha sukar baƙin haure zuwa Turai. Tun kafin ziyarar Papa Roma sai da Mr. Orban ya yi afuwa ga shugaban ƙungiyar masu ra'ayin mazan jiya, wanda aka samu da laifin kai munanan hare-hare akan 'yan siyasa. To ƙarshen labarin kenan.
Ci gaba da ƙoƙarin diflomasiyya don kawo ƙarshen yaƙin Sudan, inda aka ga sojojin ƙasar da dakarun rundunar RSF sun amince da ƙara wa'adin tsagaita wuta har na kwanaki 3. Wakilin BBC Kalkidan Yibeltal yana ɗauke da ƙarin bayani daga birnin Habasha na Addis Ababa.
Shugaban Habasha mai maƙwabtaka da Sudan, Abiy Ahmed, ya yi magana da janar-janar biyu da ke jagorantar ɓangarorin dakaru masu hamayya da juna. Yayin da ƙasashen Yamma da kuma maƙwabtan Sudan ke ƙoƙarin don ɗorawa akan ƙwarin da yarjejeniyar tsagaita wuta ke ƙara yi. Ƙungiyar ƙasashen gabashin Afirka ta bayyana cewa abokan hamayyar sun nuna cewa a shirye suke su hau teburin tattaunawa da juna. Yayin zantawa ta wayar tarho da Janar Al-Burhan da kuma Janar Dagalo, Firaministan Habasha Abiy Ahmed ya buƙaci abokan hamayyar biyu su nemi hanyar lumana don kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasa ta uku mafi girma a Afirka. Ga miliyoyin fararen hula 'yan Sudan da dubban 'yan ƙasashen waje da faɗan ya ritsa da su, ƙarin kwana 3 da aka yi wa yarjejeniyar tsagaita wutar zai ba da damar tserewa daga rikici da kuma hauhawar farashin abinci. Sai dai kamar yarjejeniyoyin da aka cimma a baya, wannan ma ba ta dakatar da yaƙin gaba ɗaya ba. A yanzu ƙasashen maƙwabta suna daɗa ƙoƙari don nufin lalubo mafita mai ɗorewa. Kasancewar har yanzu ana ci gaba da faɗa a wasu ɓangarorin Sudan, yiwuwar hakan kaɗan ce.
To an gaishe da Fauziya Hassan da fassarar rahoton Kalkidan Yibeltal. Fauziya dai sabuwar ma'aikaciyar BBC ce. To ɗaliban Najeriya da ke maƙale a can Sudan sun yi kira ga gwamnatin ƙasarsu da ta gaggauta aikin kwashe su daga ƙasar saboda rayukansu na cikin haɗari. Ɗaliban dai sun ce suna zaune cikin tsoro da yunwa da kuma takura saboda yadda ake ci gaba da faɗan, duk kuwa da tsagaita wuta da ɓangarorin da ke faɗan suka aminta. Ga abin da wasunsu suka shaidawa Haruna Shehu Tangaza.
Dangane da problem da muke fuskanta na haɗari ga rayuwarmu, ba mu da aminci a inda muke zaune. Kusan embassy tamu ta ƙasa baki ɗaya mun yi magana cewa muna son a ɗebe mu daga wannan wuri da muke ciki mai cike da haɗari, wanda a nan jami'a ƙasa da ƙasa muke a zaune.
To yanzu wani hali ake ciki dangane da batun kwashe kuɗin? Kun sake jin wani labari daga ita ko kuma shi ofishin jakadanci?
Mu ma da muke zaune a nan kuma zaman jiran muke a har yanzu tsawon awoyi da ake gaya mana 9 ta safe ta wuce da aka gaya mana shi deadline da ake tunanin wannan ragowar mota 30 za ta zo, ba ta zo ba. Har yanzu da muke a Sudan ba wata mota da ta zo. Akwai dai motoci da suke zuwa don kwashe mabambantan ƙasashe irin Chadi, Comoros, inda jami'a da muke zaune a cikin ta jami'a ƙasa da ƙasa ce.
Ina ɗaya daga cikin ɗalibai da muke zaune a ƙasar Sudan, muke karatu kuma a jami'a ta ƙasa da ƙasa. Kuma a halin da muke ciki yanzu muna fuskantar barazana da tashin hankula a cikin jami'ar da muke ciki, saboda harsashai ne ake ta sakin su ta ko'ina, kuma muna jin tsoro sosai. Kuma makaranta ta ce ƙarfe 6 kowa ya watse ya bata waje. Kuma ba mu san inda za mu je ba daga nan wajen. A halin da ake ciki yanzu ma akwai conference hall da jami'a ta ba mu muke kwana a ciki, mu ɗalibanta da muke cikin hostel kenan. Aka fito da mu saboda harbe-harben da ake kar ya same mu. To shi ma ta ba mu warning, ta fito da mu, ta ce kowa ya tafi, ta gaji.
Kuma kowa ya kwashe ƙasarsa, mu kaɗai muka rage 'yan Najeriya. Wallahi mu kaɗai muna cikin tashin hankali. Don Allah gwamnati ta kawo mana ɗauki. Wallahi muna cikin tashin hankali. Ba
Da Allah a bari mutum ɗaya magana, ku bari mutum ɗaya ya magana please. Ina jin ki, ci gaba.
To a halin da muke ciki hankulanmu suna nan a tashe, saboda ko ɗazu sai da aka yi ba ta kashi a tsakanin jirgin sama da kuma sojoji da suke ƙasa suna ta harbe-harbe. Hankulanmu sun tashi sosai saboda mun ma yi tsammanin jirgin a kanmu zai faɗo. Allah ne dai kaɗai ya kiyaye. Saboda haka ba mu san me zai faru a nan gaba ba.
To ta gefen samun abinci da sauran abubuwan tafiyar da rayuwa fa?
Ba mu samun ko ɗaya daga ciki. A cikin yunwa muke, a cikin ƙishin ruwa muke, a cikin rashin wuta muke, a cikin tashin hankali muke, a cikin damuwa muke, a cikin kuka muke ko da yaushe.
To an gaishe da Haruna Shehu Tangaza. Daga yanayin da ɗaliban Najeriya suke ciki a Sudan sai kuma Najeriya.
Inda shugaban ƙasar mai barin gado Muhammadu Buhari ya ce ya jagoranci aikin ɗaukar sojoji 60,000 a tsawon mulkinsa na shekaru 8 domin inganta tsaro. Wannan kuma na zuwa ne a daidai lokacin da manyan jami'an ma'aikatar harkokin wajen Amurka da ma'aikatar tsaron ƙasar suka bi sahun hafsan sojan Najeriya, Air Vice Marshal Idi Gambo Lubo,